Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na biyu, littafin da Abdulhakim Umar ɗan Bugaje ya wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana inda muke cewa ƙyat na katse wayar na saka ta kan kujera, ina sharce zufa da ke tsatsafo mana a jikina. Ta ko'ina zufa ce ke tsatsafo mini. Na san mama ta tsani aure na da Abbas, amma ban yi zaton za ta iya aikata haka a gare ni ba. Ƙarar wayar ita ce ta katse min tunanina, amma na ƙi ɗauka har ya gaji ya haƙura don kanshi. Ɗin ɗin, na ji ƙarar shigowar message. Ido waje nake kallon wayar ɗauke da mamakin ganin alert na miliyan 1. Jikina na rawa na fara karanta saƙon da ya biyo baya kamar haka. Ki yi maleji wajen sayan ruwan sanyin da zai sanyaya miki ranki. Ki yi tunani mai kyau a kaina. Don wannan so mun taɓa ne a cikin tanajin da na yi miki. Muddin kika aminta da ni. Sai na ji daga gare ki, Mai Nurul Hayat. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kuɗi masu gidan rana, kuɗi masu saka babba ya bi yaro. Tuni huɗubar shaiɗan ta yi min shigar ɓera a rami cikin kunnuwana. Dandanan na ji ƙaunar mama na ƙaruwa a cikin zuciyata. Tabbas ƙauna ce ta sa mama son fidda ni a cikin wannan talauci. Assalamu alaikum, wai an ce gashi. Kalaman da na ji ana faɗa kenan a tsakar gida. Ina fitowa na ga wani almajiri tsaye bakin ƙofa da uwar leda a hannunsa. Wa ce ka kawo? Na tambaya. Wani ne kuma ya tafi, ya ba da amsa a taƙaice. Ɗin ɗin, saƙo ya shigo wayata. Ga saƙon nan na aiko miki da shi kamar yadda ya rubuto. Amsa ne na ba ma almajirin ₦50, na shige ɗaki na buɗe ledojin. Kaji ne guda biyu manya sun gasu sai kamshi suke, sai lemo Five Alive mai sanyi, ɗayan ledar kuma turarruka ne da mayamayai. Jikina na rawa na fara cin kazar hannu baka hannun ƙwarya don rabona da kaza tun ta amarci. Sai naman kasuwa wanda ake saida a bakin titi irin na tumakai da shanu, shi ma ba ko da yaushe ba, sai ranar da rabo ya rantse. Wata irin ni'ima da annashuwa na ji suna shiga ta, na ji na ƙoshi da kazar. Kafin na yi wani yunƙuri na ji wayata na ƙara. Mama ce ta kira, da haka na ɗaga da sallama. Daga can aka ce, "A hana kin ga ikon Allah mai saka tulu ya yi gashi ko? Kujerar hajin bana hadda ni, yanzu nan aka shaida min, na rasa inda zan saka raina don murna. Da haka ina maki magana da babban murya, ki gaggauta dawowa gida da karkar da saki, kin ji na gaya miki." Yo mama, ai ba a bori da sanyin jiki, da zafi-zafi ake buga ƙarfe. Wa zai yi ma arziki ƙulli? Ai ni ga wata kai ni gobarar titi a Jos. Ko 10,000 Abbas bai taɓa bani ba, haka kawai. Amma yau ga ni da 1 miliyan a cikin akawun ɗina, don haka aurena da Abbas ya ƙare. Daɗina da ke saurin ɗaukar haske. Da ya dawo, ki ci mutuncinsa, ki zagai, ki zagi uwarsa har ya fusata ya sake ki. An gama mamana ta kaina sai na kin ganni. Ina ajiye wayar yana shigowa kamar an tillosa. Aha, na baki da lafiya ne, na ko ina gidan nan a hargitse. Ga sanwa an bar wuta ta yi muris, ga gari an fara tankaɗe amma an bar shi duk iska ta tashi da shi. Kallonsa ne tun daga ƙasa har sama kafin na ce, ji ne ba zan iya ba, ba zan iya taɓa komai ba. Kamar ya ba ki iya taɓa komai ba? To ni yunwa nake ji, me zan ci? Ga sauran abin da na ci nan, ɗauka ka ci, amma ka ba a sannu. Kar ka taune harshe don na san ba a saba ba. Durƙusawa ya buɗe ledar kafin ya fara kallona da mamaki kamar mai koyon magana ya ce, A hana kaza kuma daga ina?" Daga wajen saurayina, ka san arziki ya ƙwanƙwaso min ƙofa. Kai kaɗai nake jira ka zo ka bani takardata. Wannan wani irin wasa ne, ki daina bana so. Ya faɗi fuskarsa ɗauke da tarin mamaki. Ba wasa nake ba, da gaske nake, ka sake ni kawai na ƙara gaba, arziki na san yana jira na. Na faɗi babu alamun wasa akan fuskata. Dandanan na ga idanunsa sun yi jajir, gashin jikinsa ya fara tashi cikin tashin hankali da ɓacin rai da ya hargowa ya ce, "Wani shegen ne baki kaza? Bin mazan waje da aurenki a hana a gidana?"
Sai ya ɗauke da wani magigicin mari kafin ne wani yunƙuri ya ƙara mini. Tsoro, firgici da mamaki suka sa na fara ja da baya don na firgita da ganin yanayinsa. Amma tuno irin daular da zan shiga ya sa na ɗauke na ce, na san dai ka ji abin da na ce, tun da kai ba kurma ba ne, da haka ka bani takardata. Ne gaba, ni ba fushinka nake so ba, ba fushinka nake son gani ba, kuma ba hargowarka nake son ji ba. Wata irin shaƙa ya mun wata ta sa sauran magana ta maƙalewa a maƙoshina, na fara kakarin wahala, idanuna suka yi waje. Idan har kika sake cewa na sake ki, sai na kashe ki har lahira. Ko da yake laifina ne, na yi sake ɗan zaki ya girma, amma zan yi maganin abin. Idan har shawara aka baki, to kin hau keken ɓera. Ina mai tabbatar miki babu saki a tsakanina da ke. Ni da ke mutuka raba takalmin kaza. Duk duniya babu wanda ya isa ya sa na sake ki. Sai ya cillar da ni gefe ganin na kusa mutuwa. Wata irin tsanarsa na fara ji na bujiro min, huɗu ba shaiɗan ta yi tasiri a kaina, da haka na ce, wallahi sai ka sake ni ko na ƙarar ka ga hukuma. Ko ka manta akwai kotu? Na shirya rabuwa da kai akan ƙuduri na shari'a daga police station har kotun ƙoli, sai ka sake ni. Ganin idan har ya biye min zai yi min illa, sai ya fice kawai. Abin sai ya banni a nan. Zuciya a jagule, yana ta huci kamar kumurcin maciji. Yana aza ƙafarsa zauren da nufin fita, ita ma tana sako ƙafarta gidan. Baya ya ja yana mai komawa cikin gidan, ransa ya fara yi masa sanyi, yana mai yin murnar ganin mama. Yauwa, yauwa, Allah ya kawo ki, gara da kika zo mama. Kin zo a daidai, dama gidanki zan je. Don akwai matsala a gidan nan, Ahana ce ta tsare ni, wai sai na sake ta, sai na bata takardarta, ta gaji da zama da ni. Shi ne zan je na sanar miki, a zo a zauna a yi mata faɗa da nasiha. Idan kuma wani abun ne na yi mata, sai ta faɗa na gyara mu zauna lafiya. Kallonsa take irin kallon raini da tsana, sai da ta cunkushe fuska kafin ta ce, to me kake jira? Ai makasudin zuwa na kenan, na tafi da ita, dan aure da kai ya ƙare, saki dole, kuma rabuwa ta har abada dan babu kome ko baiko. Cewar mama tana hararsa. Duk wani abun da ake kira mamaki, al'ajabi, su ne suka yi fitar bulace daga zuciyar Abbas zuwa kunyar kansa. Take ya hau jifar mama da wani irin mugun kallo kafin ya ce, mama kin ko san abin da kike faɗa? Ko na kurmance, ko kuma ɓacin rai ne yake shirin gusar mani da hankali? Ko ɗaya wallahi ba kurumcewa kai ba, hankalinka bai gushe ba, abin da mama ta faɗi shine abin da kunnuwanka suka jiyo maka. Da haka tun muna mu biyu ka gaggauta saki na ne gaba salin alin. Ahana ta kai ƙarshen maganar tana fitowa daga ɗakinta. Ban ni da shi, tun da na isa ai dole ya sawwaƙe maki. Ki je ki aure, ki auri ɗan arziki, ɗan mutunci irin Albarka. Mama ce ta amshe zancen tana mai ƙara ɗaure fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duniya ta zo ƙarshe. Mama, yanzu ke ce kike cewa kike ikirarin na sawwaƙe ma Ahana ta tafi saboda na kasance talaka? Wannan rayuwa sai dai addu'a. Ban taɓa zaton haka daga gare ku ba. Mama, wai menene a cikin rayuwar da za a mutu a batta? Menene a cikin duniyar da za ta ƙare? Ba fa za mu dawwama a nan ba, za mu mutu mu iske Ubangijinmu. Kuma duk abin da aka aikata shi za ka girba. Ko kun san abin da kuke ƙoƙarin aikatawa haramun ne? Haramo na ce, haramo Abbas, ba fa wa'azi da nasiha na zo ji ba, ko ba ɓata lokaci nake son yi a nan ba. Ka aikata abin da na umarce ka kawai shine sauƙi a gare ka. Cewar mama cikin ƙaguwa da jiran Abbas ɗin, domin ba ta zaton zai tsaya jayayya da ita, ta ɗauka da ta zo tafiya kawai za ta yi da ‘yarta. Kai, gaskiya ba zan iya ba. Idan na saki Ahana, to wace ce za ta zauna da ni? Ina ma zan samu kuɗin yin wani sabon auren, ba ma wannan ba. Ni ina son matata, da haka ba zan sake ta ba. To me abin yi? Kai musu nasiha ko za su ji su haƙura, tunda idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Haka yake ta tsara zance a zuciyarsa kafin ya ce, mama, dama ba ku ɗauki zaman gidan miji a matsayin addini ba?
Mafi yawan mata kun ɗauki zaman gidan miji a matsayin business. Idan ana samun kuɗi, buƙata tana biya, to za a yi ma miji biyayya. Idan ko mai gida yana fama da talauci, to lokacin ne za a yi masa fitsara da iya shege a cikin gida. Kamar shi ya ɗora kansa talauci, ba jarrabawa ce daga Allah ba? To ku sani, idan har ba ku gyara ba, to zai zama babbar matsala ga rayuwarku da ta 'ya'yanku, don kun rusa gida. 'Ya'yan za su taso da irin wannan ɗabi'ar mummuna ta son abin duniya. Don haka ina tunatar da ku, ku ji tsoron Allah, kar ku shiga jerin matan da duniya ta shige zukatansu, wanda da yawansu aure don dukiya suke yinsa. An cire dokokin Ubangiji da faɗar manzansa, kuma hakan ba ƙaramin hatsari ba ne a cikin al'umma. Kun ɗauka cewa idan mace ta yi sa'a da gidan kuɗi, an gina mata flat house, an saka mata terrazzo da marvelous da interlocking da air condition, ga tumatuman kujeru, laser chair, ba ta shan ruwa sai na faro, an ɗauko mata masu girki da goge-gogen tiles da masu flushing banɗaki da wasu wanki. To a wajen mata wannan ita ce ta yi sa'ar miji. Mijin yana sallah ko bai yi, damuwarsu ba ita ba ce wannan. Ɗan giya ne ko mazinaci ne, ba damuwarsu ba ce. To wallahi idan ba ku gyara ɗabi'unku ba, zai zama from Dubai to jahannama, duk da sannu za ku kai kan kuta. Ya isa haka Abbas, ka saki Ahana kawai, shine yaren da zan gane. Ba na fahimtar komai in dai ba yaren takardar sakin 'yata ba. Tun da haka kuka zaɓa, sai mu zuba mu gani. Idan ana yin aure akan aure, don wallahi ba zan saki matata ba. Yana kaiwa ƙarshen maganar ya fice ya ɓace fiye da ɗazu, ya bar su sake da baki suna kallon ikon Allah. To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai ko mun haɗu da ku a shiri na gaba a cikin wannan sabon littafi mai suna Hangen Dala, wanda Abdulhakim Umar ya wallafa. Suna na ɗan Malam Babura da nake karantuwa. Ga masu bibiyar mu a WhatsApp group ɗinmu, sai ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Babura Hausa TV. Ku yi subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mu ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.